Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Ɗaka na 22. Ai tana ɗagawa ta raba hannun shi ɗaya da ya rage. Wani ihun azaba ya saki zai zube ƙasa, Iya ta ɗago shi ta wanka mai mari ta ce, "Ba yanzu ba, sai ka ɗanɗana azaba." Gimbiya Sadiya ko zubewa ta yi ƙasa ta kama ƙafar Ɗan Iya tana kuka, so take ta zuba mai guba a jiki. Cirowa take a hankali a cikin alkyabbarta fara buɗe kwalbar, ashe wani ya lura da ita. Ai kafin ta buɗe wani daga cikin masu gadi ya raba jikinta da kanta. Ɗan Iya ya kalle shi ya ce, "Yi haƙuri, ban jira umarninka ba, so take ta zuba maka guba a jiki." Shi ko Abu kuka yake yi. Uwar gidan shi ne ta zo gaban Ɗan Iya ta haɗa hannu ta ce, "Na gode da Allah ya kawo ka. Yau ina so a bi min haƙƙina da wannan azzalumin ya daɗe yana muguntata akan ina haihuwar mata, ya manta Allah ne ke bayarwa kuma shi ke hanawa. Yau ina so ka ci mai mutunci yanda yake ciwa mutane mutunci ba tare da tausayi ba." Nan fa kowa ya fara kawo kukan shi akan Abu. Kowa Ɗan Iya ya yi ya zauna a kujerar sarauta ya ce, "Yau ni Sarki Musulmi na ba wa 'yan garin nan daman hukunta wannan azzalumin, ita kuma matar tashi Naja'atu za a yi ta shanya ta a rana har ƙarshen rayuwarta. Wannan shi ne hukuncinta na ƙarshe a kan mahaifiyata da ta yi." Ai sai Ammi ta fara tafi tana dariya. Wani dattijo ya zo ya ce, "Sunana Barista Jabir, ni ke kula da dukiyar masarautar nan." Ɗan Iya ya ce, "Gobe za mu yi magana, amma ka tabbatar babu gidan da ya kwana da yunwa. Kuma ina so a canja komai na fadan nan, a mayar wa wanda aka zalunta haƙƙinsa, kuma a gina wa waɗanda suka rasa gidajensu, kuma duk wani bawa na 'yanta shi. Wannan shi ne umarnina." Ihu aka fara yi ana kiran sunan shi, wasu na kuka wasu na murna. Miƙewa ya yi ya ƙarasa ya ɗauki Ammi aka yi mai jagora zuwa ciki. Kallo ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ya yi. Ya ce, "Please, ina za mu samu likita ya duba ta?" Marwan ne ya karɓe zancen ya ce, "Ba gani ba." Ya ce, "Ok, babu matsala." Bayan ya duba ta ya ce, "Gaskiya ba ta da lafiya domin ranar nan ya yi mata illa, amma kar mu damu tunda dai mun zo, gobe insha Allahu zan kai ta London mu duba ta." Ya ce, "Allah ya kai mu." Mutan gari ko duka suka yi wa Abu da sanda. Sai da suka tabbatar sun raba shi da ransa tukunna suka ƙyale shi. Fitar da gawar aka yi, sannan aka gyara fada kamar babu abin da ya faru, sai ƙamshi ke tashi. Babban part da ya fi kowanne kyau aka kai Ɗan Iya. Bayan ya gyara ya canja zanin gado da labulaye, sai ƙamshi ke tashi. Ammi ko part mai kyau aka kai ta. Iya ta kai ta, ta ba ta brush ta yi wanka sannan ta kwanta a lafiyayyen gado. Ita ma Iya an ba ta nata part ɗin mai kyau, amma ta ce sai Ammi ta samu lafiya za ta koma. Marwan masarauta aka ba shi mai kyan gaske. Kwanciya Ɗan Iya yayi ya lumshe ido yana tunanin zalunci irin na mutane. A ce a kan mulki mutum ya kashe ɗan uwanshi, wannan wani irin son duniya ce. Can kuma sai ya tuno Iman. Kwanciya yana tunanin rayuwar da suka yi a baya. A ɓangaren Ilham ko su Daddy na tafiya, shiryawa ta yi ta tafi gidan su Iman. A kwance ta ganta a bedroom ɗinta. A fusace ta kalle ta ta ce, "Yanzu kin kyauta kenan Iman, mutum ya taimake ki amma ki nuna ba ki son shi. Tur da irin wannan halin naki." Cikin ɓacin rai ta tashi ta zauna ta ce, "Ilham, kar ki ga don na ba ki fuska ki nuna ki raina ni. Ina ruwanki a cikin maganan nan? Ina so ki sani ni ba sa'ar ki ba ce, kuma da kike magana ina son shi ko ai ko ke kin san na fi ƙarfinsa." Ilham ta ce, "Kin san matsalar ki, kin fiye son girma. A ganina Yaya ya cancanta ki so shi, ko da kuwa."
Yau aka haife shi. Mutum da ya ci kashinki ya ci fitsarinki shi ne za ki wa wannan rainin? Shi yanzu saboda kin samu lafiya kuma da kike magana kin fi ƙarfin shi, ina so ki sanar da ni da me kika fi ƙarfin shi. Ta ce, ta kowane fanni mana na fi ƙarfi. Dariyar takaici Ilham ta yi, ta ce, kina magana ne don baki san waye Muslim ba. To ina so ki sani shi ne sarkin Mali kuma ya fi ƙarfinki. It's better ki canja tunani tun kafin lokaci ya ƙure miki. Memory ta ciro a wayarta ta ajiye mata, ta ce, ki yi ƙoƙari ki kalli bidiyon da ke ciki, za ki fahimce ni. Barinta ta yi baki buɗe ta yi tafiyarta. A ranar da daddare Marwan ya kira ta ya yi mata tatas a kan ɗan iya. Ya ce, anty, ki taimaka wa kanki, ki zo ki lallaɓi mijinki, in ba haka ba ki yi kuka da kanki. Ta ce, ba wanda ya isa ya canja min ra'ayina. Ya zan yi in auri mijin da ko kai ka girme shi? Ya ce, shi kenan, ba zan ƙara miki magana ba. Gobe zan tafi London, zan kai mahaifiyar shi asibiti. In kin ga dama ki mutu a gidan ke kaɗai. Tsaki ta yi ta kashe wayar ta shige bargo. Tana masifa wai ɗan iya ya sa yaran sun raina ta. Duk laifin da take gani ya yi musu. Bacci kasa barci ta yi tana ta juye-juye tana tsaki. Ta ce, kai, gidan nan babu daɗi yau. Haka ta yi ta juye-juye, ƙarshe ma fasa barcin ta yi ta kunna TV, amma sai ganin fuskar ɗan iya take. Ta ce, ko me yasa nake ganin fuskarsa oho. Shi ma a nashi ɓangaren haka ne ya kasa barci. Wata zuciyar ta ce, me yasa kake wahalar da kanka akan wanda bata damu da kai ba? Ta ce, ba ta son ka dole ne? Tsaki ya yi ya tashi ya shiga toilet ya yi alwala ya zo ya tada sallah yana roƙon Allah ya ba wa Ammi lafiya. Washe gari da asuba Marwan ya tafi da Ammi. Marwan ya tafi da Mami da Kamila da Barista. Ita Iya ta so zuwa amma ɗan iya ya hana, wai ita ba baiwa ba ce, ita a matsayin mahaifiyar shi take kuma yana buƙatar ta a kusa da shi domin ya fi jin ta a jikinsa, soyayyarta ta daban ce a zuciyarsa. Sa ta gaba yake yi yayi ta kallon ta, sai ta ce, ranka ya daɗe, ya dai? Ya ce, na gode Iya, Allah ya saka miki, na rasa hanyar da zan saka miki da abin da kika yi min. Ta ce, ta kama hannunsa ta ce, ai ka cancanta in maka haka ne. Sannan ta ce, ranka shi daɗe, ka fi haka a gona, kuma na yi haka ne domin tunanin rayuwar ɗana, don ni kaɗai zan amfana da shi amma kai ɗumbin jama'a ne za su ci ribar ka. Please ka daina gode min, biyayyar da kake min ma ya ishe ni haka. Ya ce, to Iya, amma ki daina kirana da ranka ya daɗe, ba na so, ke fa iyata ce, kuma a daina rusuna min daga yau. Ta ce, an gama. Kwanciya ya yi a cinyarta tana shafa mai suma yana lumshe ido. Ya ce, Iya, please ki bani labarin Abbana. Labari take bashi yana jin dad har da labarin Ammi. Barci ya yi ta gyara mai kwanciya ta bar ɗakin domin haɗa mai abinci. Gyara sosai ake a masarauta, cikin kwana ɗaya jama'a sun ga canji. Sai misalin ƙarfe 11:30 ya farka. Iya ne ta shigo ta ce, ya dai ɗana? Murmushi ya yi ya ce, yunwa Iya. Ta ce, ai tun ɗazu na girka maka abinci da kaina. Ya ce, wow, bari in sa a kawo mana. Ya ce, Iya, da ke zan ci fa. Ta ce, ai babu komai. Ko da ta dawo yana waya da mai gari. Mai gari ya ce, ya mun ji shiru ɗan iya, yaushe za ka dawo? Mun yi kewarka. Murmushi ɗan iya ya ce, ni ma haka, shi ya sa na kira ka. Ya ce, to yaushe za ka dawo? Kuma an ga Hafsa ɗin? Ya ce, eh, muna tare. A gaskiya zai yi wuya in dawo yanzu, amma in za a yi bikin bani sarauta za a aiko ku taho tare. Mai gari ya ce, wani masarautar kuma ɗan iya? Ban san shegantaka. Ya ce, Abba, yanzu ina ƙasar Mali ne.
A masarautar Mali. A hankali ya warware ma mai gari komai. Jikin mai gari ne ya yi sanyi tunawa da ya taɓa kiran shi da shege. Wani nauyin shi ne ya kama mai gari. Cikin sanyin jiki ya ce, "Mai girma Sarki Ɗan Iya, ka dubi girman Allah ka yafe min abubuwan da na yi maka." Ɗan Iya ya ce, "Abban meye haka ne? Ai ni ɗanka ne, wallahi ban taɓa riƙonka ba. Ni ma ka yafe min a bisa raina ka da na yi, na tuba." Mai gari ya ce, "Ai babu komai ranka ya daɗe." Ɗan Iya ya ce, "Bari in ba wa Iya ku gaisa." Ya ce, "To ba ta wayar ya yi." Ɗan Iya ya ce, "Iya, mai gari ne." Karɓa ta yi ta ce, "Mai garin zamani, ya dai?" Ya ce, "Kai Hafsa, kin fiye faɗa." Ta ce, "Ai faɗa ya ƙare tun da mun bar maka garinka." Ta ƙare maganar cikin zolaya. Ya ce, "A ina ina nan zuwa." Ta ce, "Sai mun gan ka." Tana gamawa ta miƙa wa Ɗan Iya waya. Ta ce, "Gashi, zauna mu ci abinci." Zama ya yi a jingine da jikin gado. Satar kallon shi ta yi, ta ce, "Ya kamata ka kirawo matarka ko?" Lumshe ido ya yi tare da cire hannu a abincin da suke ci. Ta gane me yake nufi, a ranta ta ce, "Kai, an yi zuciyar banza a nan wurin, Iman kin shiga uku." Kwashe abincin ta yi domin ta san ko me za ta yi ba zai ƙara ci ba. Bayan wasu kwanaki, Alhamdulillah Ammi ta fara samun sauƙi domin Marwan ya gano ta samu skin cancer, amma ya samu mata ƙwararrun likitoci da ke duba ta. Dad har ya koma gida Najeriya domin haɗa iyalan shi za su koma Mali da zama. Marwan ma yana plan ɗin gina babban asibiti a Mali. Cikin kwana 2 nan babu wanda ya ƙara yi wa Iman maganar Ɗan Iya. Shi ma Sule Ɗan Iya ya sa a taho da shi domin dama maraya ne, ba shi da kowa sai Muslim ɗin shi. Dad na dawowa aka shiga da Ahmad kotu. Ba tare da ya ɓata lokaci ba kotu ya amsa laifinsa kuma an hukunta shi. Ihsan ta yi kuka babu laifi wanda take gani kamar na mahaifiyarsa da take silar lalacewar rayuwarsu. Har ƙasa ta tsugunna ta riƙe Dad akan ya yafe mata, kuma ta yi alƙawarin za ta zama 'ya ta gari kamar kowa. Kiran Ɗan Iya ya yi ya sanar da shi halin da Ihsan take ciki domin ya tausaya mata. Ɗan Iya ya ce a taho da ita. Iman ko zuwa yanzu komai ya fara damunta domin tunanin Muslim ya hana ta sakat. Jira take kawai ya dawo ya ba ta haƙuri za ta yafe mai, amma ba za ta iya roƙon shi ba gaskiya ƙanin bayanta. Ana gobe su Dad za su koma Mali, ya aiko Ilham ta tambaye ta ko za ta bi su, ta ce ba za ta bi su ba, kawai su yi tafiyarsu. Tunanin Dad zai lallashe ta. Shi ko gari na wayewa suka bi jirgi suka tafi abunsu. Shiru shiru ba ta ga Dad ba ya zo har tsawon kwana 3. Ta ce, "Kai, bari in je gida." Tana zuwa gida mai gadi ya sanar da ita tun ɗazu suka bar gari. Komawa gida ta tana kuka, ta ce shi kenan babu mai son ta. A gaskiya ta yi ta kuka sosai. Ta ɗauko memory card ɗin da Ilham ta bata ta sa a laptop ɗinta. Ta shiga bidiyo, nan fa ta yi ta ganin abubuwan da Ɗan Iya ya yi ta ɗawainiya da ita. Kuka ne ya suɓuce mata, ta ce, "Na shiga uku, na kori mijina." Tunawa ta yi da ai duk gidan da akwai kyamara za ta ganin komai yanda ya kamata. A gurguje ta kirawo aka fara ciro mata na'ura, ta yi connect tana kallon rayuwarsu na gida. Ganin har bayi tana yin a jikinta tana yin fitsari ya tsaftace mata ba tare da ƙyanƙyami ba. Ta ce, "Shi kenan, na wulaƙanta mijina, na kori wanda yake ƙaunata." Kiran Marwan ta yi, ta ce, "Yanzu ina kake?" Ya ce, "Ina London." Ya ce, "Ya jikin Ammi?" Ta ce, "Ya jikin Ammi?" Da mamaki ya ce, "Lafiya." Ta ce, "Please turo min da number shi." Cikin rashin fahimta ya ce.